Baba, tun ɗazun sai magana nake baba, tun ɗazun magana nake, ka ƙi ka amsa mun baba.
Magana kan me kake?
Baba, maganan game da rashin lafiyar mahaifiya na ne. Ba abin da ma yake ɗaga min hankali baba, kamar gidan su yarinyar nan, ita ta hura min wuta, su su hura min wuta, na rasa ya zan yi baba. Na zo na same ka na ma magana baba, ka yi shiru, na yi shiru.
Kabiru, ya zan yi ne? Kana ganin dai yanayin kasan yadda take. Gashi ban da kuɗi, ba kuma wani abu da ya rage mana yanzu a gida. Maganar rashin lafiyar mahaifiyarka sai dai mu yi addu'a kawai. Abincin gidanmu ma, kaga yanzu abincin da za mu ci a gidan nan ma gagaran mu yake. Kana magana wai magana aure. Kabiru, yanzu wa ke magana aure? Ana magana abun da za a ci ne ba ma ga mahaifiyarka tana kwance a asibiti ba ta da lafiya. Kawai addu'a za mu dinga yi. Kawai Allah ya kame taimako. Akwai mutane na Allah a gari. Allah zai kawo wanda zai taimaka.
Baba, na Allah kenan shine ka sai da filin.
Kabiru.
Na Allah kenan ka sai da filin nan baba.
Kabiru, fili ƙwaya ɗaya da na gada gurin kakanka. To Kabiru, mun sai da wannan filin, shekara mai zuwa a ina za mu yi noma, Kabiru? Mu je ci gaba da addu'a. Allah ya ba mahaifiyarka lafiya. Su kuma gidan su yarinya a sake ba su haƙuri.
Baba, kai dai na fahimce ka, ka fi so dukan mu mutu muna ɗaukar namba 7. Kakana ya mutu yana ɗaukar namba 7, kai ma gashi yanzu kana so ka kashe mu muna ɗaukar namba 7.
Kabiru, me number 7 kuma?
Fatanya mana baba, fatanya ai shine namba 7 baba.
Fatanya ita ne ta zama number 7. Sai addu'a za mu ci gaba da yi kawai. Allah zai ba mahaifiyarka lafiya.
Baba dai kai ka fi so mu mutu muna ɗaukar namba 7 dukan mu.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Ah,
Malala.
Malmo.
Ya gajiya?
Kai ne a tafe?
Ya gida, ya iyalai, ya yara?
Lafiya alhamdulillah.
Ya mai jiki kuma?
Jiki alhamdulillah.
Na ji Baba Ladi kuma ba lafiya.
Wallahi. Ya hankali.
Kawu, ina wuni?
Na dan na, ya gajiya?
Lafiya lau kawu.
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya haƙuri dai?
Lafiya lau kawu.
Ya jikin mahaifiyar taka?
Da sauƙi kawu.
To Ubangiji Allah ƙara sauƙi ko? Allah ya ƙara sauƙi. Adalla.
Yanzu kake tafe?
Wallahi tallahi na ga.
Na ji an ce bana amfanin gona ya kyau.
Kai, ai alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah, ina ga maka ba ai zaton haka.
Dai muna nan taki Ma wannan da za mu zuba gonan ta gagara.
Kawu, na ji daɗin zuwan ka dama kawu. Dama ina so daga nan idan na je dan je in same ka ne kawu.
Ha.
Tun ɗazun magana nake wa baba, ya mini shiru.
Na me fa?
Game da rashin lafiyar mahaifiya na ɗin. To baban, maganan fili nan na fi so a sai da shi ai kawu.
A.
So yake mu sai da filin gado, filin da na gada a gun kakan shi ita kadai gona. To in na sai da filin, shekara mai zuwa ina za mu noma? Bana kuɗin taki ma da za mu zuba gonan ta gagara.
Tsaya mana malladan. Tsaya mana. Inda ba ƙasa nan ake gardama kokuwa ai. Magana sai da fili bai taso ba.
Me ya kawo?
Ai magana sai da fili kwata-kwata bai taso ba. Ba ku da labarin wannan bawan Allah, jirgin sama mai dubun masoya da yawa? Eh?
Wa kenan?
Ko ba ku san labarin akwai wani bawan Allah da ya shigo gari yana taimakon jama'a ba? Ba ruwan shi da ya san ka bai san ka ba, duk zai taimaka maka.
To Malmo, da na san da wannan labarin ka gani ana ina zana.
Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham. Kai, bawan Allah nan ba abin da za a ce mishi. Ai magana riga wuce ai.
To kai Malmo, ka san da wannan bawan Allah yana taimako, ka bar ni. Kana ga fa bana fa gona ta, Malmo, ko takin zamanin nan ban zuba ba Malmo.
Ai to ai tunani na ga maganan ya yaɗa gari gaba kiɗa. To bana tunanin yadda mutumin ne yake taimako a gari ba ka ji labari ba.
Kai Malmo, yanzu ma same shi a gida?
A'a, za a same shi, ina yake zuwa ba inda yake zuwa.
Malmo, tashi ka raka ni.
Allah ko?
Tashi ka raka ni.
To tashi.
Baba, da je da ni.
A ka je.
A kai tsaya kula da mahaifiyarka.
Ka kula da mahaifiyarka.
Eh, kula da ita mana. Kula da